Nagartacciya kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sosai da shi take ɗuma da jin zancen da Sumami ke tabbas lokaci yayi da zata ba wa shi taimakon ƙarshe, da yadda zata ta ciro asirin nan sai ta yi. Ko dan Alhaji ya tsani Sumami, ta murmushi ta bar wajen da take musu laɓe tana sauraron su. Wannan kenan. Flashback. Alhaji Muhammad shahararren mai kuɗi ne wanda a lokacin yake dama a gwamnatin Kano. Su uku ne iyayen suka haifa kafin suka bar duniya, shine ɗan fari, sai Alhaji Muktar, sai autarsa Hajiya Hadiza. Sun taso da cikin soyayyar juna mai haɗe da zumunci wanda idan ka gansu sai sun baka sha'awa, dukkanin su 'yan boko ne. Sakamakon haka yasa Alhaji Muktar ya riga Alhaji Muhammad yin aure da matarsa Hajiya Rabi. Inda Allah ya albarkace su yaro ƙwaya ɗaya tilo bayan an haife shi, wato Haidar kenan. Da shekara 2 Alhaji Muhammad ya yi aure, ya auri matarsa ta farko Hajiya Saratu, wanda sun daɗe ba su samu haihuwa ba. Kafin bayan shekara 5 Allah ya ba su haihuwar ɗiya mace, suka sa mata suna Zainabu. Suna zaman lafiya. Bayan wasu lokuta Alhaji Muhammad ya ƙara aure, ya auro Hajiya Habiba, wanda daga zuwanta bata wani daɗe ba Allah ya bata haihuwa, ta haifi ƴarta mace aka sa mata Hauwa'u, wanda sunan mahaifiyar mamanta ta ce ake kiranta da Ummi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya gidan Alhaji Muhammad, baya yabo ba fallasa, sai dai shi mai gidan ba shi da burin da ya wuce ya haifi ɗa namiji, amma babu wanda ta haifa mishi ɗa namiji, shi kuma yana bala'in son ɗa namiji. Haka ne yasa ya je gidan ɗan uwansa ya ɗauko Haidar ya dawo da shi gidansa, ya maida su tamkar ɗan da ya haifa. Wata ranar Laraba ce mai cike da baƙin ciki da ba za su taɓa mantawa da ita ba. Ranar tafiya ta kama Alhaji Muktar da Hajiya Rabi zuwa Katsina wajen dangin maman Haidar. A nan ne suka yi azdan dukkansu, babu wanda aka samu da rai. Wannan mutuwa ba ƙaramin taɓa wannan dangi ta yi ba. Inda Alhaji Muhammad da Hajiya Hadiza suka yi baƙin cikin rashin ɗan uwansu, suka fawwala wa Allah komai, suka rungumi Haidar suka riƙe. Wannan kenan. Tafiya ce ta kama Alhaji Muktar zuwa garin Agadez da ke ƙasar Nijar yin wani kasuwanci na kamfani ɗinsu. Zai ɗauki kimanin wata 6 kafin ya dawo. Lokacin Aliyu na da shekara 11 a duniya. Sosai ya yi kukan rabuwa da abban nasa saboda Abba kaɗai ke son sa a gidan. Tunda Alhaji ya tafiya ko wasa mami da Umma ba sa bari Haidar da ya da 'ya'yansu. Sun yi ta kyararsa kenan ya koma gidan Hajiya Hadiza da zama. Sai kuma Allah bai bata haihuwa ba, ta rungumi Haidar ta riƙe har zuwa time ɗin da abban zai dawo. To tafiyar Abba Agadez ne wata rana ya shigo gari ya haɗu da kyakkyawar buzuwar Bafulatana ta garin Agadez da take shiga ransa, da take ta shiga ransa. Ya sha wahala sosai kafin ta aminta ta kula sa, yana bala'in santa saboda yadda take da kunya, uwa uba kyawu da kawaici. Tun Fatima ba ta sake masa har ta sake suka kulla soyayya, ta nuna iyayenta ita fa shi take so. Iyayenta suka ƙi yadda. Kullum Fatima kuka, ba ta cin ko abinci. Hankalin mahaifinta ya tashi sosai saboda duk ‘ya'yansa ita kaɗai ce mace yake son ta. Haka nan babu yadda zai yi aura mata Muhammad tare da sharaɗin ta bar gidansa kenan. Ta amince suka tafi. Tun akan wannan soyayya da Fatima ta nuna Muhammad ya ɗauki son duniya ya ɗora a Fatima. Suna rayuwar cikin farin ciki a garin Agadez har Allah ya bata ciki. Tunda ta samu ciki Alhaji Muhammad ya ɗau son duniya ya ɗora wa ciki tamkar bai taɓa haihuwa ba. Cikin na da wata 3 suka baro garin Agadez. Tana kukan rabuwa da ƙasarta, haka nan ta biyo mijinta suka zo Najeriya. Tunda suka dawo Hajiya Habiba suka sa ta a gaba. Tunda suka gansa da amarya har da ciki suka ɗau tsanan duniya suka ɗora Fatima. Ko ƙofar ɗaki bata isa ta fito, sai dai kullum tana ɗaki kullum Haidar ne tare da ita yana taya ta hira. Tun bata saki jiki da shi ba ta rungume sa a matsayin ɗanta. Komai take masa ita ke masa a gidan, har abinci ma ita take bashi. Tunda suka dawo duk kwana 2 Hajiya Hadiza na zagayewa gidan ta duba jikin Fatima, kasantuwar bata san kowa a gari ba. Ita ce ta zame mata komai ta kuma zame mata gata. Komai na tanadin haihuwar Fatima ita Alhaji ke ba kuɗin. Haka nan ba ƙaramin bakanta masa rai babban ba ƙaramin bakanta masa rai hakan yayi ba. Babban baƙin cikin sai da Alhaji ya ɗauki son duniya ya ɗora cikin Fatima, ko ta 'ya'yansu baya yi. Hajiya, kin ga cikin buzuwan nan fa ya kusa watan haihuwa. Ya kamata mu san yadda za mu ma'aikata lahira kafin ta haihu. Idan ba haka ba to wallahi idan muka bari ta haihu mun shiga uku, cewa Hajiya Habiba. Umma ta shiru ta ce, na daɗe da yin wannan tunanin Hajiya. Ai yadda kika ce haka za a yi. Ki shirya gobe mu je wajen wani malami a rijiyar zaki, aikinsa kamar yankan wuƙa yake. To da wannan shawarar dai suka yanke hukunci. Washe gari kuwa suka je kamar yadda suka tsara. Malam ya ba su magani, ya ce da zarar ta soma naƙuda su ba ta sha a matsayin maganin naƙuda. To da zarar ta sha daga ita cikin ba za su kwana a duniya ba. Suka yi wa malam godiya suka dawo gida cike da farin ciki. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa, yau fari gobe baƙi. A haka har cikin Fatima ya kai wata 9. Wata ranar Litinin da safe bayan Alhaji ya tafi aiki, Fatima ta tashi da matsanancin ciwon mara da baya. Tun tana daurewa a ɗaki har abin ya gagara ta fito. Da ƙyar ta shiga ɗakin mami ta shaida mata ba ta da lafiya. Suka ci Cewar ba ta da lafiya su taimake ta. Take mami ta farin ciki ta ɗauko ƙullin maganin da boka ya ba su. Ta jiƙa ta ba Fatima, ta ce maganin naƙuda ne, ta sha za ta haihu. Fatima ta shanye maganin nan tas. Aiko ciwo ya tsananta sai salati take. A ɗaki Haidar na gefe yana kuka, a haka Abba ya dawo, yana shiga ɗaki ya ga halin da take ciki. Ya ruɗe ya zo ya ɗauke ta suka je asibiti, ta ringa girgiza masa kai tana nishi. Abba ya kora Haidar a ɗakin daga shi sai ita. Allah ya bata ikon yin nishi mai ƙarfi, ta haifi ƴarta mace kyakkyawa tas. Abba ya ɗaga ta cikin jini yana murmushin farin ciki. Sai jiyo muryar Fatima ya tana cewa, Alhaji, ga ƴata nan, amana Aisha nake so ka sa mata, a rinƙa kiranta da Nisha. Ni tawa ta ƙare, mutuwa zan yi, duk abin da take so ka yi mata, ba ta da kowa a Najeriya sai kai, amana na baka. Abba ya fashe da kuka yana faɗin, ba za ki mutu ba Fatima, me zaki ki zaki raini yarki da hannunki, kin ji ko? Murmushi kawai Fatima ta juyar da kanta tana faman shakuwa tana salati har Allah ya karɓi rayuwarta. Ba ƙaramin baƙin ciki Abba ya shiga ba a mutuwar Fatima, haka yasa ya ɗauki son duniya ya ɗora wa Nisha. Komai shi yake mata, shi da ƙanwarsa Hajiya Hadiza, kullum tana gidan har Nisha ta taka ta iya tafiya. Ko da yaushe tana maƙale da Haidar, ko me ya samu ita yake bawa, sauran ƙannensa baya ba su. Hakan ne yasa ya ƙara sa su mami suka tsane su ga Hajiya Hadiza da kullum tana gidansu. Shi yasa mami suka yanke shawarar farraka su ita da Alhaji. Aiko malamin sa ya ba su magani ya ce su binne a bayan gidan. Suka yadda ya ce. Ba kwana biyu ba Abba ya wa Hajiya Hadiza korar wulaƙanci. Tunda ta tafi gidan mijinta bata ƙara zuwa gidan ba. Komai na rayuwa Haidar ke yi wa Nisha, har ta iya magana, ga ta kyakkyawa ga shagwaɓa, kowa son ta yake a unguwarsu. Da zarar Haidar ya fito da ita mutane su ta sai mata biskit. Fara ce tas da ita ga gashi. Wannan kenan. To ci gaban labarin. Haidar ba ƙaramin farin ciki yake ba ciki ba, burinsa ya cika, ba shi da burin da ya wuce a ce shi zai auri Nisha, gashi Allah ya cika masa burinsa. Abu ɗaya rage masa shine rana da duniya za ta shaida ɗaurin auren su. Ya saki wata sassanya ajiyar zuciya. A ƙofar gidansa ya fakin motarsa ya kira wayarta, tana ganin kiransa zuciyarta ta ƙara karyewa, ta fashe da kuka ta ɗauki wayar. Ki fito, yana ƙofar gidanku. Da sauri ta miƙe fuskarta a kumbure ta sa hijabin ta fito, tun daga nesa ya ƙura idonta, ya ƙura fuskar ta ido. Zuciyarsa tana masa nauyi ganin yadda ta koma. Ya sa shi ƙara tausayinta, tana ƙarasowa ta ɗago ranannun idanuwanta ta kalli fuskarsa. Take soyayyarsa da tausayinsa suka ratsa sassan jikinta, hawaye ya shiga gangarowa a fuskarta. Murmushi ya mai ciwo, take shi ma idanunsa ya ciko da ƙwalla ya ce, Nisha, na rasa ki, na rasa farin ciki da ni. Na rasa wani jigo na rayuwata. Nisha, ke ce farin ciki na, ke ce burin zuciyata. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Ki tausaya min, ke ce ni ke nake so. Ki ce ke ma ni kike so, kin ji? Kalaminsa ba ƙaramin tada mata da hankali suka ba, ta fashe da kuka ta ce, Yarima, baka rasa ni ba, ina ji a jikina za mu rayuwa, za mu farin ciki na har abada, kai ne zaɓi na, kai ne ka bani farin ciki, ka rungumi rayuwata. Lokacin da nake buƙatar mai tallafa min. Ta rushe da kuka. Tun daga nesa Haidar ke hangen su, zuciyarsa kamar ta fashe ya ƙaraso inda suke. Bai ko kalli inda Yarima yake bai wurga ni sharara ya ce, wuce gida. Ya haɗe ransa kamar bai taɓa yin dariya ba, ko kallonsa bai yi ba. Face ido da ta ƙura Yarima tana masa wani kallo mai cike da su da ƙauna. Ai kuwa Haidar ya finciko ta kamar zai yi ciki, kamar zaki haka yi cikin gida da ita. Yarima yana je yana gani Haidar ya wuce da Nisharsa, baƙin ciki cinkushe a zuciyarsa. Ya dafe ƙirjinsa ya juya a hankali ya shiga motarsa. Ikon Allah ne dai ya kai shi gida. Ba ƙaramin tashin hankali mamansa ta shiga bar ta gansa a wannan halin, ta rungume tana kuka, kannansa su ma suna kuka. To yau kusan kwana 5 da faruwar lamarin, Yarima ya yi baki, ya rame, ba shi da aiki sai kallon hoton Nisha. Ita ma haka ne, domin ko falo ba ta fitowa, kullum tana ɗaki ba ta da aiki sai kuka. Wannan kenan. To su mami ne zaune gaban malamin su suna kora masa bayani. Duk na ji bayanin ku Hajiya, bari in bincika in gani. Take boka ya surkullensa yana komawa baya ya ɗago kai fuskarsa cike da tashin hankali ce, a gaskiya wannan al'amari ba zai yiwu ba, domin ko mun yi asirin ba zai kama ta ba, saboda yanzu yarinyar ta riƙe karatun Alƙur'ani da askar. Idan kika ce zaki matsa sai an yi, to tabbas duk asirin da kika yi a baya asirin ki zai tono. Take hankalin mami ya tashi, gaban ta mummunan faɗuwa, ta san wannan bokan baya mata ƙarya. Tun kafin ya tsufa haka suke tare sama da shekara 10, bai taɓa cewa aiki ba zai yi ba sai wannan karan. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta kalli Ummi da Umma ta ce, mu je kawai. Jiki a sanye Umma da Mami da Ummi suka baro gidan malamin, suna tafiya kowace da tunanin da take yi. Ummi ko hawaye kawai ke zuba a idanuwanta, wadda kuka da take ba ƙaramin tada mami hankali yayi ba. Yan lelanta yar gaban goshinta na kuka. To mami ce a falon Hajiya Hadiza. Momi ce a falon Hajiya Hadiza. Ita da Yarima da ka gansa zaka tunanin yayi ciwon shekara 100 ne. Ya rame ya bai kiran kamar ba Yarima ba, dan gayu kyakkyawa first class ba. First class guy din Nisha ba. Sosai Hajiya Hadiza ta tausaya wa Yarima, ita kanta zuciyarta ta kare ta fara magana. Gaskiya Hajiya ban ji daɗi ba, duk da Haidar ɗana ne na ciki na ɗan uwana, ɗan ɗan uwana ne ya haife sa.
Amma ba zan so a ce Nisha marainiya Allah an yi mata auren dole a halin yanzu ba. Ba ni da wani ƙarfi da zan iya sa baki akan magana auren, tunda shi Haidar din yana son ta. Idan har na saka baki za su ga kamar bana ƙaunar sa ne. Amma Yarima, ka dangana, ka sa zuciyarka sassauci, kai ta addu'a, idan rabanka ce Allah zai juya lamarin, ka ji ko? Ta kalle su cikin tausayawa. Jinjina kai kawai ya miƙe tsaye, zuciyarsa na barazanar fasowa daga ƙirjinsa. Ya fice, mominsa da Hajiya Hadiza suka bi shi da kallo. Wannan kenan. To Nishi tana kicin tana haɗa abincin rana, ta jiyo sallamar su Anisa, da sauri ta barwa Rashida aikin ta fito falo. Sosai Anisa ta girgiza da yanayin da ta gani Nisha, dukkaninsu jikinsu yayi sanyi. Ɗakin da ta ja su suka shige, kowaccen su ta yi wa kanta masauki a gefen gado. Nisha, wai me yake damun ki ne? Wace irin masifa ce wannan? Ashma ta ce, gaskiya lamarin Nisha akwai yar tambaya, jifa Anisa har ta fi lokacin da muka zo lalacewa. Nisha ta murmushi ta ce, Anisa, ba za ku gane ba, ina cikin mawuyacin hali, an raba ni da mahaifina, yanzu kuma ana so a raba ni da masoyina. Fashe da kuka ta kwashe komai ta faɗa wa Anisa. Jinjina kai Anisa kawai take, ta gama ta kama gefen gyalen ta share mata hawaye ta ce, abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankali, kin ji ko? Ki ci gaba da addu'a, Allah ya yarda addu'a baya bawa ba ta faɗuwa ƙasa banza ba tare da Allah ya karɓa ba. Koke-koken da kike yi duk ba shi ba ne ba solution, ki je koke-koken da kike duk ba shine solution ba, kin ji bestina? Ashma ta ce, Nisha, idan kina kukan nan wallahi mu ma kukan zaki samu me ki haƙuri, kin ji ko? Kullum za mu zo mu rinka duba, kin ji ko? Da kalamin su ta samu sassauci a zuciyarta, suka yi ta hira har sai Anisa suka tafi. To bayan sati 2 komai na biki ya kan kama, domin a halin yanzu saura sati 1 biki ma. Hankalin Haidar kwata-kwata baya jikinsa, rabon da ya gani shi tun sati 2 da suka wuce. Gashi kullum zuciyar shi na ƙara azar da soyayyarta, ita ko kullum tsanarsa take ƙarawa. Ga soyayyar Yarima da ta mamaye sassan jikinta. Ba ta da wani buri da ya wuce ta gansa, amma babu hali. Shi kansa Yarima rayuwarsa da tunaninsa suna ga Nisha, ko aiki baya zuwa yanzu. Ta ɓangaren Abba kuwa gadan-gadan shirin biki yake, domin duk wani abu da ake wa 'yar gata kamar mahaifiyarta na da rai shi ke yi wa Nisha, duk da tsanar da yake yi mata. To mami ce zaune a ɗaki, Ummi ta sa ta a gaba. Mami, idan ba aure ya Haidar ba wallahi guduwa zan yi, ki neme ni ki rasa mami, ko tausaya min. Tausayin Ummi ne ya cika mami haɗe da soyayyar ƴarta, ta rasa mafita a wannan lamarin. Gashi boka ya ce idan ta matsa asirinta zai tono. Gaban ta yanke ta faɗi, take wata dabara ta faɗo mata, ta miƙe ta shiga kaiwa da komowa ɗakin kafin ta sami ta saki da nauyar ajiyar zuciya. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Sangartacciya kashi.